Ciwo don wani ya iya yadda zai zakulo magana da sai ta maka ciwo don ya ɗauke ka daga kan addinin Allah ka koma kare kanka. Wanda kuma kuka fahimta yanzu, abin da aka ɗauko duniya aka saka ta kenan, a rarraba kan mutane a duniya gaba ɗaya. Kun dai ga yadda aka ma Afirka. Afirka ta kece gida biyu. An ɗauki 'yan uwanmu, danginmu, ƙawayenmu, abokanmu, surukanmu, danginmu, mutanen Nijar maƙotanmu. Addini ya haɗa, yanki ya haɗa, auratayya ta haɗa, 'yan uwantaka ta haɗa. Akwai mutanen Nijar da ba za su taɓa koma Nijar ba, suna zaune a Najeriya. Akwai mutanen Najeriya da suka koma Nijar, ba su taɓa dawowa Najeriya ba, sun zama 'yan Nijar. Akwai wanda ya taso daga Nijar ya zo Najeriya ya yi aure, kuma yana nan shi da matarsa. Akwai wanda ya tashi daga Najeriya tafi Nijar ya yi aure, suna nan da matarsa, sun haifi ɗa sunansa ɗan Najeriya ɗan Nijar. In ya kalli babansa, shi ɗan Najeriya ne. In ya kalli babarsa, shi ɗan Nijar ne. Wani ya kalli babansa, shi ɗan Nijar ne. In ya kalli babarsa, shi ɗan Najeriya ne. Dangi ya haɗa, auratayya ta haɗa. Akwai malamin da ke koyarwa, yake koyar da 'yan Najeriya addinin Musulunci, kuma ɗan Nijar ne. Akwai kuma wanda ya tafi Nijar yake koyar da 'yan Nijar addinin Musulunci. Ko akwai ɗan kasuwa da suke shigowa Nijar kullum su kasuwanci. Akwai 'yan Najeriya suke shiga Nijar kullum su kasuwanci. Yare ya haɗa, addini ya haɗa, makotaka ta haɗa, auratayya ta haɗa, mutunci ya haɗa, son juna ya haɗa. Haka kawai saboda rigimar siyasa mutum ya tashi yana zagin 'yan uwansa. In ka je lahira Allah ya tambaye ka, me zaka ce masa? To kaga an yi wannan. Sai kuma aka shigo gida aka raba ɗariƙu, aka raba Izala, aka raba ɗariƙa, aka raba salafiya. Kowane ɓangare ana ƙoƙari sai an sa wani ɓangare ya ma wani ɓangare raddi. Kuna gani ana maulidi a Kano, ana yi a Bauchi, ana taro a nan, ana yi a can. Wannan suna wannan, wannan suna wancan. Yanzu ka shiga social media, 'yan ɗariƙa na zagin 'yan ɗariƙa, 'yan Izala na zagin 'yan Izala, 'yan salafiya na zagin 'yan salafiya. Kowa ya tsoma baki. In ma baka shiga ba, sai an yi dragging ɗinka da ce, "Malam, kai fa baka ce komai ba." Sai kowane shiga shafin ka ce, "Akara muka la ana ta tattaunawa, to wai kai taron da za a yi, mai ra'ayinka?" Kaji sai ya shigo da kai. In ka ce eh, ce yawa, ya shiga cikin su. In ka ce a, ce ya shiga cikin waɗancan. In kai shiru kuma, wai bai ji ra'ayinka ba. Ya ɗauka magana a babban zace da ko da yaushe za a yi ta. Annabi sai in ba za ka faɗi alheri ba, kai shiru. To saboda haka wannan abin makasudi da gangan ake yin sa. So ake yi a zubar da mutuncin malamai, a zubar da mutuncin sarakuna. Za ka wani kira ne ya ce, ya kira ne ya ce, "Akara makalla, masu sarakuna biyu, ku kaɗai na Najeriya kuke da sarki biyu." To shi ma sarkin, waɗannan masu goyon bayan wannan sarkin su ɗuɗɗura mu wancan a shari'a, masu goyon wannan sarkin su ɗuɗɗura mu wancan a shari'a, kuma danginsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, tushensu ɗaya, gidansu ɗaya, tushensu ɗaya, iyayensu ɗaya, duka. Kai me naka a ciki? Da Aminu da Sunusi tare suka taso, tare suka yi komai. Yar Ado Bayero Sarki Sunusi yake aure. Ma ka zo kana dura ma a shari'a ko kana dura Amina a shari'a, me naka a ciki? Kai ba ba fade ba. To ha kawai dan ka ɗau alhaki, kawai ka shiga rigimar da ba taka ba. Ba ka da aikin yi, ba ka da lokacin istighfari da karatun Qur'ani da waye, ba ka da lokacin naka zunubin da taka rayuwar. An jefa ka akan abin da bai shafe ka ba. In aka duba ga ma baka rubutu akan wannan ba, sai ka ga masu liking da masu comment yan kaɗan ne. Amma da ka shiga wajen rigima, sai ga an cika ma shafi. Haba yan uwa, ba ke da wannan lokacin. Ga mala yana gaya mana abin da za mu mutu Allah ya mana tambaya akai. Mun bar shi a littafi. Mun shiga abin da in kai shiru ma ba abin da zai cuce ka. Shi yasa mala ya ce, to kun ga wannan shine abin da ya faru, kuma abin da ya kamata a kiyaye.